Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahoto.
Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu kasance da mu da sabon shirin namu cikin labaran namu na safiya. Fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na yau, masu saurare, za ku ji yadda wasu 'yan ta'adda suka tona asirin manya-manyan 'yan siyasa a jamhuriyar Nijar bayan da wato dai sojin ƙasar Nijar suka kama su ƙarƙashin dai fa jagorancin Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Masu saurare, a halin yanzu sai ku gyara zama domin jin yadda aka yi a wannan al'amari ya faru. Masu saurare, amma kafin nan za mu so da kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko wanda ci mu kuma barka da ku yi mana subscribing tare da mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, tabbas a halin yanzu dai rahotanni sun bayyana cewa wasu tarin gungun 'yan ta'adda da ake zargin cewa daga Najeriya suke an kama su a jamhuriyar Nijar bayan sun je yin aika-aika. Kwatsam, masu saurare, sai gashi wato dai suna cewa lallai ilalla su fa ba za wato dai fa su yadda su su kaɗai su yi mutuwar banza ba. To lallai ilalla sai sun tona asirin miyagu a Najeriya, musamman ma ta fannin nan na 'yan siyasa. To masu saurare, in ba ku manta ba, ta wannan ɓangaren ne dai Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ya samu wato dai ainihin labaran yadda Lakurawa suke ta ƙoƙarin ganin cewa lallai ilalla sai sun kawo wato dai fa sai sun kawo ƙarshen jihar nan ta Zamfara da Sokoto da Kebbi. Domin tabbas, masu saurare, in ba ku manta ba, kwanakin baya mun kawo muku rahotanni kan cewa Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ya fito fili shi ma fa ya wato dai ƙara wato dai fata wato dai tona asirai game da wannan 'yan ta'adda. Wannan kuma masu saurare, wannan kuma jim kaɗan bayan jin wannan wato dai kalami daga bakin Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, sai ga wato dai mawaƙin ƙasar Najeriya, wato dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, shi ma fa ya fito fili ya yi zafafan kalamai tare da yin zafafan jawabai ga wato dai shugaban ƙasar Nijar Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Masu saurare, a halin yanzu dai fa a social media, masu saurare, already tuntuni kun san cewa da wato dai rikici ya riga ya ɓarke tsakanin 'yan Nijar da 'yan Najeriya, duka da duka bayan wato dai jin wato dai kalaman mawaƙin nan na 'yan siyasa, wato dai Dauda Kahutu Rarara. Kuma masu saurare, a halin yanzu alamu sun bayyana cewa lallai ilalla ƙarshen 'yan ta'adda ya zo a Najeriya, domin ganin yadda masu saurare a halin yanzu a kullum Allah ne yake ta ƙara ta wato dai tona masa asirai, yayin da masu saurare su kuma wato dai sojan ƙasar Najeriya irin su Janar Christopher Musa suke yin iya wasu wurin cewa lallai ilalla su ma fa sai sun kawo ƙarshen 'yan ta'adda a Najeriya. To masu saurare, Allah kyauta. Da dukkanin muka ƙarshen labaran namu dai na yanzu, sai mu tara cikin labaran namu na anjima don kawo sai har labaran. Masu saurare, idan a baya har baka mana subscribe ba, su yanzu kai subscribing dan na mana alamar ƙarar sanarwa domin samun labarukan namu a kodayaushe da mun ɗora, tare da danna mana alamar comment da like kan bidiyon namu, domin hakan ne kaɗai yake ƙara mana ƙwarin gwiwar shiga lungu da saƙo wurin kawo muku jin sai har labarai. Mahuta lafiya.